Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda numfashina ya cushe waje guda da ya haddasa mana soma yin tari babu ƙaƙƙautawa. Sai da wani ma'aikacin ɗan sanda ya miƙo mini ruwa na sha sannan ya ɗan lafa. Na kasa ɗauke idona daga kan Amma. Zantukanta suna amsa kuwwa a na'urar naɗar sautina. Furucin da mai shari'a ya yi ya dawo da ni cikin hayyacina. Bisa amsa laifinsu da suka yi kai tsaye ba tare da sun wahalar da shari'a ba. Kotu ta yanke wa Hajiya Aminatu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan Al'amin da Alawiya kotu ta yanke musu hukuncin shekaru 35-5 a gidan gyaran hali tare da tara. Sannan wannan kotu mai albarka ta wanke Aishatu Ahmadu daga dukkan zargin da ake mata na kisan mijinta. Hajiya Aminatu da 'ya'yanta suna da damar ɗaukaka ƙara idan ba su gamsu da hukuncin da kotu ta yi musu ba. Daga wannan watan, daga nan zuwa watanni 3. Court. Buga gudumar da mai shari'a ya yi hakan ya yi daidai da dawowar numfashina a bisa ƙa'ida. Na zame na zauna a ƙasa ina sakin wani kuka da dukkan ƙarfina, jikina gaba ɗaya yana rawa, tamkar ana jona mini wutar lantarki. Ummata ta rugo a guje ta iso inda nake yashe muka rungume juna da ita. Muna sakin wani kuka mai motsa rai. Na kasa samun iko a kan kaina balle na iya tsayar da hawayen da suke zuba daga kumburarrun idanuna, tamkar buɗaɗɗen famfo. Umma ta yi ƙarfin halin ɗago ni, na kasa tsayuwa a kan ƙafafuwana. Har wani zugi nake jin idanuna suna yi mini tsabar kukan da nake yi da dukkan ƙarfin da ke gare ni. Da ƙyar na miƙe a kan ƙafafuna da suke rawa na cire kaina ina sauke idanuna da suke gano mini abin da ke gabana dishi-dishi a kan Amma da su Al'amin. So nake yi na yi magana amma sam na gaza furta komai. Na gaza samun yawun da zan sarrafa a cikin bakina, balle samun zarafin raba tsakanin harshe da haƙorina. Na kasa ɗauke idona a kansu har aka fice da su. Suna faman kaɗa ƙeyarsu tare da kare su daga farmakin da mutane suke kawo musu. Da tofin alatsi ne da Allah wadarai da halin Amma da ahalinta. Yayuna gaba ɗaya suka isa ga Barista Aliyu suna yi mishi godiya da taya juna murnar samun nasara. Aishatu, na ji an ambaci kalmar sunana, na kasa juya kaina balle fahimtar inda zancen ya fito. Cak na ji Umma ta ɗago ni ta tsayar da ni a kan ƙafafuna. Ta riƙe hannuna yayin da Hamma Adnan ya riƙe mini ɗayan hannun. Jefa ƙafata kawai nake yi ba tare da na san inda nake cillawa ba. 'Yan jaridun da suke farfajiyar kotun suka rufo a kanmu. Da ƙyar muka shiga motar Barista Aliyu ya ja muka fice daga wajen. Ko sauraron 'yan jaridun da suke yi musu tambayoyi ba mu yi ba. Tun da muka fito daga cikin kotun bugun da ƙirjina yake ya tsananta, ji nake yi tamkar mafarki nake yi. Ban taɓa kawowa a raina cewar zan ƙara shaƙar iskar 'yanci ba. Tun da muka shiga motar nake ganin bakin Umma yana motsi amma kunnuwana ba sa jiyo mini abin da take furtawa. Na dai lura cewar har yanzu hawayen idanunta ba su yanke ba. Birkin da ya daka wa motar ya yi daidai da lokacin da numfashina ya tsaya. Ban san adadin kwanakin da na ɗauka ina tsakanin rayuwa da mutuwa ba. Abdulhamid, don Allah kar ka tafi ka bar ni. Ba zan iya rayuwa cikin wannan duniyar babu kai ba. Furucin da ya fara fitowa daga bakina bayan ɗebe tsammani da aka yi da rayuwata. Bayan likitoci sun shaida wa iyayena cewa zuciyata ce ta kumbura kuma tana cikin hatsarin bugawa a kowane irin lokaci. Adda Azima ta yi saurin riƙo ni daga ƙoƙarin tashin da nake yi. Ina zame robar numfashin da aka maƙala mini a fuska. A hankali na soma ƙarewa ɗakin kallo. Kafin na tuntsire da kukan rashin cikar burina na fatan mutuwar da na yi wa kaina. Adda Azima da Adda Abida sai Anwar su kenan a cikin ɗakin. Adda Abida ta yi saurin shafa addu'ar da take zaune take yi saman sallaya. Ta nufo ni suka haɗa baki wajen jeranta mini sannu wani na bin wani. Aishatu, kina ji na? Anwar ya furta cike da kulawa, na ware idanuna tar a kan shi. Ina gyaɗa masa kaina, me yake damun ki yanzu? Ina ne yake miki ciwo?
Sai a lokacin na samu damar ƙara sakin kukan da ya daɗe a raina, bayan na ƙarasa fincike robar numfashin. Cikin dusashewar murya nake faɗin, don Allah ku tashe ni daga nauyin baccin da nake yi, da ya haifar mini da yin wannan mummunan mafarkin. Ku faɗa mini cewa duk abin da nake gani kuma nake ji ƙarya ne. Ku sanar da ni a wane mataki nake yanzu. Na ƙare zancen ina ƙara ƙarfin kukan da nake yi tare da faɗawa jikin Adda Azima. Ka je ka sanar da likitan ta tashi, ya ce da zarar ta farka a sanar da shi. Da sauri Anwar ya fice, babu jimawa ya dawo tare da likitan da ya umarce su da su fice gaba ɗaya. Duk suka fice suka koma daga waje. Sosai yake kallo na, kana ya gyara zaman shi da kyau ya ce, me kike ji yanzu? Kawai na gaji da rayuwar nan, mutuwa nake buƙata. Na faɗa wasu sabbin hawaye suna ƙara biyo gefe da gefen kuncina. Dukkanmu lokaci muke jira. Duk wanda kika ga ya mutu to ba gaggawa ya yi ba, wanda yake raye kuma ba jinkiri ya yi ba. Ki kasance mai yi wa Allah godiya a koyaushe bisa ga ni'imar ci gaba da numfashin da ya baki. Wasu irin lafiyar da kike da shi a yanzu shi kawai suke buƙata. Sun ɓatar da maƙudan kuɗi amma hakan bai samu ba. Sai da ya tsagaita kana ya ɗaura da ki fawwala wa Allah dukkan lamuranki tare da ba shi zaɓi a kan abin da ya fi dacewa da ke. Bayan kin rungumi haƙuri da juriya, sai ki ga ya yi miki tukwici da babban sakamako. Ki guji duk wasu abubuwan da za su saka ranki ya sosu don ɗorewar lafiyar zuciyarki. Za mu ɗaura ki a kan wasu magunguna da za su taimake ki sosai. Amma dole sai kin rage tunani ta hanyar zama cikin jama'a, karanta littafi mai tsarki, kallo, karatun littattafan Hausa da makamantansu. Hakan zai sanya ki manta da damuwar da kike ciki. Tun da ya fara zancen idanunsa ƙur a kaina har ya kai aya. Na saki tagwayen ajiyar zuciya, babu ta inda shawarwarinka zai amfane ni domin ina ji a jikina cewar ba zan yi tsawon rai ba, ni ma zan mutu. Mai rai baya yanke ƙauna daga rahamar Allah, sannan cuta ba ita ce mutuwa ba. Kwananki 9 da kawo ki wannan asibitin. Idanunki su ne kaɗai gaɓar da suke motsawa a jikinki, bayan hakan ba ki da maraba da gawa. A lokuta da dama wanda ake tsammatar masa mutuwa tare da hasashen ba zai tashi ba sai kuma ya tashi a kan ƙafarsa. Mai lafiyar kuma ya mutu. Wannan wata hikima ce ta Allah, ki bi shawarwarin da na baki da maganin da zan ɗaura ki a kai. Tabbas za ki samu sauƙi. Shiru ne masa don na kasa motsa bakina da nake jin ya yi min nauyin gaske. Ya duba yanayin jikina sannan ya fita. A tare Adda Azima da Abida suka shigo. Anwar ya tsaya daga baya yana waya, ko shakka babu da Hamma Ahmad yake magana yana sanar da su cewar na farka. Abinci Adda Abida ta zubo mini na kawar da kaina gefe ina mata alama da hannuna akan ba zan iya cin komai ba. Har na mance da wani abu wai shi abinci tsabar tashin hankalin da nake ciki. Babu jimawa Baba Alhaji, Hamma Ahmad, Abubakar da Adnan suka zo su. Sannan suka yi mini tare da tambayar yanayin jikin nawa, na amsa musu da kalmar alhamdulillah. Cikin ƙarfin hali Baba Alhaji ya zauna kusa da ni cikin taushin murya da sigar son kwantar mini da hankali ya soma cewar kar ki saka wani damuwa a cikin ranki. Insha Allahu farin cikinki zai dawo kamar yadda yake a da. Wasu hawaye suka kuma ciko mini ƙoramar idanuna. Zan yi magana ya tari numfashina da faɗin, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai daidaita. Kin ji 'yar albarka. Na jinjina masa kaina, ina Umma da Dada, ina Baffa, sannan ina Ashraf da Arfat. Ina son ganin su Baba, don Allah ka taimaka mini. Duk suna lafiya, kafin a sallame ki duk za su zo ki gan su. Yanzu dai ki daina wannan kukan, ki ci abinci sai ki sha magungunanki. Ajiyar zuciya na koma saukewa tamkar wacce ta yi gudun ceton rai. Da ƙyar nake haɗiye ruwan shayin da Baba ya sanya Adda Abida haɗa mini. Ban sha da yawa ba na ajiye. Sosai Baba yake kwantar mini da hankali tare da yin amfani da tausasan lafuzza. Bai gusa daga inda nake ba har sai da aka yi kiran sallar da nake hangowa daga tagar ɗakin, shi ya bani damar fahimtar cewar kiran sallar Magrib aka yi. Suka fita masallaci da taimakon Adda Abida da Adda Azima na yi wanka tare da sauya wasu kaya. Na yi sallah a zaune. Tun da na sallame na kasa tashi daga kan sallayar, na kifa kaina a bisa gwiwowina. Na ji an taɓo kafaɗata, da sauri na ɗago kaina na yi tozali da ummata.
Na rungume ta gama jikina ina kuka, a hankali take bubbuga bayana tana faɗin, ki yi haƙuri 'yar nan, komai ya wuce yanzu da izinin Allah. Sosai na ƙara ƙarfin rungumar da na yi mata, ina cewa tsoro nake ji wallahi Umma. Tsoro nake ji, gani nake yi kamar za su ƙara zuwa su tafi da ni. Don Allah mu bar asibitin nan mu tafi gida. Babu wanda zai tafi da ke. Asibiti kuma za mu bar shi da zarar kin samu lafiya. Ki kwantar da hankalinki. Shiru na yi ina rintsa idanuna da suke hango min lokacin da 'yan sanda suke saka mana ankwa a hannayena tare da jefa ni cikin motarsu. Ban san sanda bacci ya nasarar ɗauke ni ba, sai farkawa ne na gani kwance a kan cinyar Umma. Na mutssuke idona, duhu ya mamaye ko'ina a ɗakin sai hasken tocilan da aka kunna da yake bani damar kallon fuskar Umma da take sakar mini da murmushi. Umma, na furta yayin da nake ƙoƙarin tashi zaune, ta taimaka mini na zauna. Umma, ba ki kwanta ba, ina su Adda Azima? Har yanzu fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce da ni, jira nake ki tashi sannan na kwanta. Su Azima duk sun koma gida, babanku da sauran yayyunku ma duk sun zo kina bacci. Kaina kawai na jinjina mata cikin raina ina ƙara jinjina ƙarfin ƙaunar uwa ga 'ya'yanta. Tabbas duk wanda ya rasa uwa abin a tausayawa ne, domin ya yi babban rashin da duk wani gata, tarairaya da riritawar da zai samu ba zai taɓa cike masa gurbin da ya rasa ba. Rashin uwa ciwo ne da kullum yake ɗanye a cikin zuciya, baya taɓa warkewa, sai dai ya yi sauƙi ko ya lafa. Washegari tun safe 'yan uwana da Baba Alhaji suka zo asibiti duba jikina kafin su wuce kasuwar. Anwar ya dage a kan zai zauna tare da ni, Umma ta je gida ta huta. Dole Baba Alhaji ya bar su ya zauna ɗin tunda ya dage. Sai da na yi kwanaki 5 cir a gadon asibitin ƙarƙashin kulawar likitoci, sannan aka sallame ni da tarin sharuɗɗan da aka gindaya mini. Tun da na buɗe ido nake tambayar 'ya'yana da kuma Baffa, amma ana cewa da ni suna nan lafiya. Hankalina ya kasa kwanciya zuwa yanzu, zuciyata ta fara ayyana mini cewar lallai akwai wata ɓoyayyiyar matsalar da ake rufe mini ita. Gida muka wuce ni da Anwar da Adda Abida, Umma da Adda Azima kuwa a daidaita daban suka hau. Ina saka ƙafata a cikin gidan, kaina ya yi wani irin juyawa da ya tursasa mini saurin dafe goshina. Gaba ɗaya gidan ya juya mini kamar na shekara rabona da shi. Dada da Abasiya da take fama da kanta saboda cikin da ke jikinta da haihuwa ko yau ko gobe, suka tarbe ni. Na fashe kuka da ƙyar Dada ta samu kaina na yi shiru. Na tambayi inda su Umma suka tsaya, ta ce na ƙara haƙuri za su iso. Matan unguwa suka dinga sintiri a gidan zuwa yi mini barka da fatan Allah ya tsare mu da mugun ji da gani. Har yamma ta Umma da Adda Azima babu labarin isowarsu. Kawaici kawai na yi, ban kuma tambayar Dada ba balle Abasiya ba. Ba wai don ban damu da rashin isowar tasun a kan lokaci ba. Firgigit na farka daga baccin da ya sace ni bayan na idar da sallar magrib. Ina ƙwala ihun da ya sanya su Hamma Ahmad da Dada shigowa. Lafiya? Dada ta tambaya tana isowa gare ni tare da riƙe ni saboda zaburar da nake yi. Cikin wani irin yanayin da tun da Umma uwata ta haifo ni ban taɓa tsintar kaina a cikin shi ba na ce, don girman Allah Dada ku yi mini rai ku ceci rayuwata. Ku mai da ni ɗakina, wallahi cikin baccina na ga Abdulhamid bai mutu ba fa. Don Allah ku mayar da ni. Na ƙara zancen ƙarshe ina sakin wani gigitaccen kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka haɗe baki wajen furtawa, Dada ta ƙara ƙarfin riƙon da ta yi mini saboda yadda jikina gaba ɗaya yake fusga tamkar mai aljanu. Hamma Ahmad ya durƙusa a gabana yana yi mini tofin wasu addu'o'i. Tun yana sakin kukan a bayyane har na koma yin sa a zuci. Zufa ya jiƙa mini jikina ligib kamar wacce aka kwarawa bahon ruwa. Ki daina maganganun nan Aishatu, ki dinga faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anwar ya furta cike da nuna kulawa da tausayawarsa gare ni, na kasa cewa da su komai illa ajiyar zuciyar da na koma saukewa. Ranar ban iya rintsawa ba, ko yaya na rufe idona sai Abdulhamid ya bayyana a cikinsa. Duniyar ta yi mini zafin da komai na cikinta ya gundure ni. A zaune na gabatar da sallar asubahi, na kasa motsawa daga kan sallayar da na idar da sallah. Ban ji sallamarsa ba sai ji na yi ya ambaci sunana cikin wani irin salon da ya yi nasarar jan hankalina.
Da ƙyar na cire kaina da nake jin tamkar ana sanya guduma ana gwala mini saboda azabar ciwon da yake mini. Tunanin me kike yi haka? Na yi masa shiru don ba ni da gamsasshiyar amsar da zan ba shi guda ɗaya. Ya muskuta kana ya ɗaura da ina son na roƙe ki wata alfarma ƙanwata. Na ɗaga masa kaina alamar ina sauraron shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.